Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tana fitowa ta addu'ar fitowa daga banɗaki. Nusaiba sai kallonta take yi, saboda Husna kyakkyawa ce ta ajin ƙarshe. Ga skin ɗinta ta daban ce, mayuka masu ƙamshi da sauran kayan kwalliya duk mama ta zuba mata a saman miro. Amma da ke ba a mata gwaninta, sai ta ce, "Ke Nusaiba, ɗauko min aron manki na shafa." Ta ce, "Ba ga naki ba, duk fa sai da aka siyo miki komai. Baƙin ciki kike min kenan munafuka, dan kar na yi kyau? Ai ba ƙaunata kuke yi ba, na san ba za ku siya min masu kyau ba. Amma bari na shafa, wallahi idan na yi sati ɗaya ban canja na ƙara kyau ba, sai na kwashe naki gaba ɗaya." "I, na yarda," cewar Nusaiba. Tana zaune Husna ta dangwalo mai sau ɗaya a hannunta, ɗan kaɗan ta murje jikinta gaba ɗaya, wai ya ishe ta. Ta gama shafawa kenan Nusaiba ta hangame baki ta ce, "Yanzu wannan ko bayan hannu ai ba zai ishe shi ba. Amma duka jikinki? Haba anti." "Anti, ba fa haka ake yi ba." "Rufe min baki don uwarki, har kin isa ki koya min abin duniya? Ke ni fa na fi ku sanin harkar gayu. Kawai ba na yi ne, so nake yi na ga iya ƙarshen gayunku. Sannan ku ku fara ganin nawa. Ki bari na shiga makaranta za ki sha mamaki." Bayan ta gama shafa mai ta buɗe kayanta har da su bra ƙananan size nata. Dariya ta yi ta ɗaga ɗaya ta ce, "Bra kawai na kwaso abuna na zuba a cikin nan, wallahi ba ruwana, ba zan sa ba." Vest ta saka, sannan ta zaɓo doguwar rigar bacci ta ce ita take so, ta fi kyau. Da ƙyar Nusaiba ta lallaɓa ta ta ba ta Arabian gown mai kyau dark blue da mayafinta. Husna gefe ta koma tana yi wa Nusaiba hawaici. Wai ku wayus ko wai ku wayayyu. A haka ta sa rigar. Kyan da Husna ta yi ba magana. Nusaiba gefe ta koma tana kallon ta saboda kyan da Husna ta yi. Za ta yi kwalliya Nusaiba ta ce, "Anti, don Allah ki rufa mana asiri mu tafi haka." Harara Husna ta watsa mata tare da furta, "'Yar baƙin ciki, dan kar na samu saurayi ko? Baki isa ba yarinya ke, ni fa ba sa'ar ki bace." Jikin madubi ta zauna ta lalata fuskarta da wata mahaukaciyar gira da jan baki. Ta ce, "Kwalliyar yau ta daban ce, bari ki gani." Ta zana ƙaton fashin goshi. Ta juyo ta ce, "Ya kika gani?" Nusaiba ta ce, "Normal, ke kika san wani normal. Mu je ni yau birni sun yi baƙi." Nusaiba kamar za ta yi kuka, haka suka fito. Mama tana gani ta ce, "Ke Husna, wace hauka ce wannan? Koma ki goge." Da gudu ta waje abinta don ba za ta iya goge wannan gayen da ta yi ba. Ba inda Nusaiba ta iya, haka ta bi bayanta sanye cikin atamfa riga da siket. Ta yi kyau da mayafinta. Tafiya suke yi mai nisa, Husna tana ta kalle-kalle tana washe baki, tana waƙe-waƙenta, tana kallon nan. Wayyo Nusaiba, don ubanki kalli wani gida. Kalli wani danƙareren gida har da fulawoyi. Nusaiba kunya duk ta gama cika ta. Sun shiga daidai wani layi na masu kuɗi daidai lokacin Farhan ya shigo Kano a jirgi. Ya dawo daga bikin abokinsa da ya je. Ana ta biki a wani danƙareren gida na alfarma. ‘Yan mata da samari suna ta sintiri. Farhan ma motocinsa suka wuce fu ta gaban su Nusaiba. Husna ta bi su da kallo ta ce, "Wallahi na gane shi. Mutumin jiya ne mai sa'a. Ga motarsa can." Nusaiba, dama ina so in ƙarasa masa labarin jiya. Yaya Kebi ya hana ni, mu je na ƙarasa masa. Nusaiba tunaninta shirmen Husna ne, ina ta san wannan hamshakin mai kuɗin har zai saurari labarinta na haukar ƙauye. A fili Nusaiba dan ta ƙure Husna ta ce, "Gaskiya anti, gashi can ma gidan da ake DJ ɗin can zai shiga. Da alama biki suke yi, mu je na raka ki." A ran Nusaiba tana, Allah ya sa ya zane Husna kowa ya huta. Fu Husna ta wuce gaba tana, "Ki yi sauri Nusaiba, kin ga motocinsa za su shiga gidan. Kar na kasa samun sa." Ai ko da yake mugunta Nusaiba ta tsara wa Husna, sai ta fara sauri-sauri gudu-gudu. ‘Yan biki sun ga Husna da Nusaiba, tunaninsu ‘yan uwan masu gidan ne suka zo daga ƙauye. Nusaiba kowa ya ganta ya san ‘yar birni ce, amma suna ɗan kama da Husna. Sai dai Husna da ƙauyanci a jikinta. Duk ta gama ɓata kanta da wata irin kwalliya ta hauka. Da kuma yadda take abu kamar gidan ubansu suka shige cikin gidan. Husna tana gaba daidai lokacin security ɗin suka buɗe wa Farhan mota ya fito.
Ya zuro ƙafa ɗaya amma yana ta izza a ciki ya ƙi fitowa. Yana latsa wayarsa mai tsadar gaske. Ƙamshinsa duk ya cika wurin. Wani takalmi ne mai shegen tsada da kyau, ƙafar wandonsa kawai za ka gani, ka san kuɗi ya zauna masa. Sanye yake cikin wata irin shadda mai kyau, ta sha ɗinki na masu kuɗi, na manyan yara masu tashi. Gajiya Husna ta yi ya ƙi fitowa, ta nufi motar. Ko da securities ɗin Farhan suka lura da Husna za ta isa gun ogansu, ta yi musu asara hanyar samun abincin, sai suka yi sauri suka tare ta, suna muzurai kamar za su musge ta, tare da daka mata tsawar da ta razana ta. Wanda ya sanadiyyar sarawar kan Farhan da sauri ya dafe kai, amma bai yi magana ba. Husna tsoro ya kama ta kamar za ta yi fitsari, jikinta ya fara rawa. Nusaiba ko da gudu ta juya bakin gate ta tsaya tana kallo. ‘Yan mata masu aji sun san waye Farhan, da sauri kallo ya dawo kan Husna. Ana ta dariya har da samari matasa masu ji da kai. Suka shiga dariya, suna yarinya ta ƙyasa ta kasa jurewa. Mata kuma suna ta ga kuɗi da kyau shine za ta zo ta nuna mai ƙauyanci. Ashe 'yan ƙauye ma haka suke da ƙarfin hali da rashin kunya? Idan ba rashin kunya ba kamar wannan kucaka ta ce za ta je wajen Farhan, yaro mai tsada haka wanda ko 'yan birni ma masu kilas ba sa kusantar Farhan. Dan ko kallo baki ishe shi ba. Nan fa aka shiga dariya ana kallon Husna. Kunya ta kama Husna. Ta yi matuƙar wulaƙanta, ba ta ji daɗi ba, an ci mata fuska kuma an wulaƙanta ta. Wanda ta yi da na sanin zuwa gidan don ba ta son wulaƙanci. Nusaiba kuwa kamar ba 'yar uwarta ba tana gefe tana ta dariya. Farhan yana jin duk abin da ake yi. Bai san wace ma ta zo wajen nasa ba. Hakan ya sa ya fito daga motar. Guard ɗinsa suka rufe motar, sauran security suka taho suna take mishi baya. Yana gaba ko kallon Husna bai yi ba. Bai ma san Allah ya halicci mutum ba. Sai wani ne cikin securities wanda yana da ɗan tausayi ya ce, "Sir, ko ka san waccan?" Sai lokacin Farhan ya kalli Husna kaɗan ya taɓe baki, sai kuma ya ga kamar ya taɓa ganinta. Amma ya rasa a ina ya san ta. Mutane suka ƙara kecewa da dariya ana ta kallon Husna irin karuwar ƙauye. Ta zo birni za ta gwada sa'arta amma an fi ƙarfinta. Da kai Farhan ya musu alama da a tambaye ta me ya kawo ta wajensa, ko taimako take nema. Security ya tambaye ta, "Baiwar Allah, sir yana jin ki, me kike so, ko taimako kike so?" Mutane sai dariya suke ƙara yi. Husna takaici ya cika ta sai ta danne zuciyar ta ce da security, "Ka faɗa masa wacce suka haɗu a titi ce wacce ta leƙo ta motar yayanta. Husnan Yafenda ce wadda ta dawo birni ita ma. Ina ta bashi irin daƙiƙanta ta a aji, yayana ɗan baƙin hali shine ya doke ni ban ƙarasa masa ba. Shine na gan shi yanzu a motocinsa ya wuce, na ce bari na zo na ƙarasa masa. Ka ce masa mai sa'ar rayuwa ne shi." Farhan yana tsaye yana danna waya amma yana sauraron Husna tana ce mai mai sa'a. Ya tuno da ta mota mai taɓin hankali, sai yanzu ya gane ta, tabbas ita ce kuma muryar ta ce. Amma kamar aljana ta iya gane shi kuma har ta biyo shi don jaraba. Ya yi niyyar share ta sai ya ga mutane mata da maza suna ta mata dariya. Ana sa mata ido sai kuskus ake yi. Bayan haka ga irin maganganun da suke yi a kanta wai 'yar ƙauye ce da dai sauransu. Dan Allah ya ajiye ta a can, idan da su ne a inda take fa. Husna kuma a ranta tana addu'a, Allah ka rufa min asiri. Allah kar ka bari ya wulaƙanta ni. Ta rufe ido tana ta faɗa a ɓoye. Ga mamakin kowa sai suka ji Farhan a natse cikin murya mai daɗin saurare wacce ba kowa ke jin ta ba ya ce, "Mu je ko?" Wai sai kallo da mamaki wata 'yar gayu ta ce, "Farhan ɗin da ko kai waye sai dai ku yi magana da securities ɗinsa su faɗa mashi." Su kansu securities sun yi mamakin ogan nasu jin ya yi wa Husna magana da kansa. Ba ta jin Turanci Husna ta ce, "Mai sa'a ko eh ban sani ba da Turanci, ba na jin Turanci, gwara ma ka yi min Hausa. An ce maka kowa irin ka ne mai sa'a a duniya?" Bai kalle ta ba, da ƙyar kamar wanda aka yi wa dole ya furta, "Mu je na ce." Da sauri ɗaya daga cikin securities ɗinsa ya ce, "Mu je Hajiya, kin yi goshi." Husna ta washe baki tare da cewa, "La kai ban fa je maka ba, kar ka ƙara cewa da ni Hajiya Allah. Ni ban iya ƙarya ba, yaushe na je maka za ka ce wani Hajiya?" Ganin Farhan ya fara tafiya ta yi sauri ta iske shi tare da jerawa da shi. Ta ce da securities, "Albarkacin kaza ƙadangare kan sha ruwan kasko. Ku take min baya ni ma na dangwali arziki." Farhan ko inda take bai kalla ba, waya ma yake yi da abinsa.
Suna ta zuba turanci. Husna tana ji tana washe baki tana kallonsa da sha'awa. Kamar da ita yake wayar. Ɗan murmushi ya sake sai ji aka yi Husna ta ce, kyakkyawa." Farhan yana jin ta suna ta tafiya tana bin sa kamar ƙanwarsa. Ta juya baya ta kalli masu take masa baya. Ta ce, "Ba kwa aikin ku yanda ya dace. Ku jeru sosai. Sai wani ya harbo mana bindiga ko kibiya ta coke mana ciki, sannan kuma sai ku ce tsautsayi ne, kuma ku fara ba da haƙuri ko?" Dariya ta bawa guards ɗin gaba ɗaya, da ƙyar suke da iya danne dariyar tasu. Farhan ma ta sa shi dariya. Wani matsiyacin falo suka isa wanda ya gaji da haɗuwa. Wasu manyan mata ne a ciki masu ji da naira. Da sauri matan suka fara magana Farhan sai yanzu. Da sauri matan suka fara magana. "Farhan, sai yanzu ka iso? Kai da ummanka ta ce tun safe za ka zo? Kai da ummanka ta ce tun safe za ta koro mana kai." Murmushi ya yi kaɗan sannan da ƙyar ya iya furta, "Na tsaya gurin friend ɗina ne." "Ina ango Imran?" "Suna sama da abokai, je ka ka huta a kawo maka abinci." "Ok," ya furta kawai. Cikin matan wata tsohuwa ta kalli Husna. Ta ce, "'Yar nan lafiya? Ko ke ma a bikin nan kika zo ban san ki ba?" "Maƙwabta muke da ku shine muka zo muku biki." "Allah sarki, sannu 'yan mata, wannan kwalliyar duk ta bikin ce?" Husna ta ce, "A'a, ba taku ba ce, a kan bikin ku zan yi kwalliya haka? Ni fa da ba zan shigo ba ma saboda duk 'yan bikin nan ba su da mutunci. Abokina na biyo mai sa'a shi ya sa ma kuka ganni." Matan suka ce, "Ikon Allah, to zauna ga guri," cewar wannan tsohuwar. Zama Husna ta a ɗaya daga cikin kujerun suka nitse da ita. Wani laushi bata san sanda ta lumshe ido ba. Ga sanyin AC sai kawai bacci ya kwashe ta ba tare da ta sani ba. Matan nan suka cika da mamaki sai dariya suke. Nusaiba matsoraciya tana can compound tana ta faman jiran Husna. Farhan bai san ina ta yi ba. Ya ma manta tare suke da mai taɓin ƙwaƙwalwa. Wurin angwaye ya isa suna hira, daga nan ya shiga bedroom masaukinsa ya yi wanka. Lokacin an kawo masa abinci na alfarma iri-iri. Ya ci sannan ya yi sallah ya fito wurin Imran ango da abokai. Husna ta ɗan daɗe tana kwasar bacci abinta kafin masu shirin dinner su farkar da ita. Ta shiga neman Nusaiba. Lokacin Nusaiba ta gaji ta yi tafiyar ta gida. Ga Husna bata san hanyar gidansu ba.
Da gudu mutane suka ga Husna ta fice, sai da ta gama zaga layi kaf amma bata gano gidansu ba.
Dole ta koma gidan bikin tana riskar kuka wiwi. Nusaiba tana gida tana mamakin Husna. Ba tsoro ba komai, kuma gashi ta yi nasara ana ta kallon sa a nan. Ana ta kallon su, a nan ta sara wa Husna ta yi ƙoƙari, don kwata-kwata ba ta da tsoro. Ƙarya Nusaiba ta yi wa mamansu da Baffa, ta ce Husna tana nan shigowa ta tsaya siyan agwaluma a jikin gidansu. A zuciyarta kuma murna take yi, Allah ya sa Husna ta ɓace ta sha wahalar gano gidan. Ai daga yau ba za ta sake cewa ta raka ta yawo ba. Shiru shiru Husna bata dawo ba, mama hankalinta ya tashi. Haka Baffa ma suka shiga neman Husna gida-gida, lungu-lungu da saƙo, babu labarinta. Nusaiba kuma ta ƙi faɗan gaskiya. Ta ce ai ita ba a bakin gate ta barta. Ta ce ai ita a bakin gate ta barta za ta siyi agwaluma. Maybe daga nan ta yi wani wajen. Mama ta kalli Nusaiba hankali tashi ta ce, "Ki faɗa mana gaskiya Nusaiba, don Allah." Nusaiba ta ce, "Allah da gaske nake yi mama." Zama suka yi gaba ɗaya gidan suka yi jungun-jungun. Har an yi sallar magariba Husna shiru, ko abinci ba wanda ya. Daga nan ƙara ficewa suka yi neman ta har Nusaiba munafuka tana kukan ƙarya. Husna kuwa tana gidan biki ta ci ta ƙoshi ana ta shirin dinner ana ɗaukan wanka. Tsohuwan nan wacce suke kira da Inna ta ce, "'Yan mata, ba za a neme ki a gida ba ne?" Husna ta fashe da kuka ta ce, "Da ƙanwata muka zo, Nusaiba ta tafi gida ta bar ni. Ba zan iya gane gidanmu ba. Kuma ni jiya aka ɗauko ni daga ƙauye na dawo birni da zama saboda ba ni da ƙoƙari a makaranta." Murmushi Inna ta ce, "To ai ba abin damuwa ba ne, tunda ta san kina nan dole za ta zo ta tafi da ke. Ga ki kyakkyawa, kin ga party za a je na biki, ke ma da za ki shirya sai a je da ke." Husna ta sha jin kalmar party amma bata san me ake yi a party ɗin ba. Tunaninta ma wani gari ne fa. Ta ce, "Zan je na kalle shi, ni ma ban san shi ba." Inna ta ce, To zo mu je toilet ɗina ki yi wanka, ke ma ki yi shiri kamar kowa sai mu tafi da ke." Da sauri Husna ta bi bayan Inna tana, "Gaskiya Inna kirki ne da ke. Duk birni babu kamar ki, ke ce shugaban masu kirki ta birni baki ɗaya." Dariya Inna ta ce, "Ni ce babar mai gidan nan, kakar ango kenan." Husna ta ce, "Lallai kin haifo mai kuɗi, kin iya haihuwa."
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.